Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Gwamnan jihar Bauchi zai fito a cikin wani shirin fim. Al'ummar ƙasar Najeriya, musamman 'yan arewacin ƙasar, a dandalin sada zumunta sun ɗimauce cikin musayar zantuttuka da ra'ayoyi game da shirin fim ɗin na mai taken Up North da gwamnan jihar Bauchi Muhammadu Abubakar zai fito a cikin. Ko shakka babu, rahotanni daga kafofin watsa labarai sun bayyana cewa ma'abota dandalin sada zumunta sun yi musayar ra'ayoyi dangane da wannan shawara da gwamnan jihar Bauchi ya yanke ta fitowa a cikin shirin fim, inda mafi akasari suke ganin babu dacewa in an duba lamarin ta mahangar al'adar mu da kuma kasancewarsa bambara kwai ga kowane gwamna da ke kan mulki. Night.com ta fahimci cewa wannan shirin fim zai hada da mawaka da fitattun jarumai na Kannywood da kuma na Nollywood irin su Kanayo Okanayo, Banky W, T-Boss, Michael Dede, Akin Lewis, Rahama Sadau da kuma Sa'id Muhammad. Ɗaya daga cikin jagaban masu shirya fim ɗin na Up North, Editi Effiong, ya bayyana cewa gwamnan na Bauchi ba wai kawai zai fito a cikin shirin bane, zai kuma tabbatar da ganin shirin ya samu ɗaukaka da nasara. Za a haska wannan shiri ne a jihar Bauchi da kuma Legas, inda ake sa ran manyan sarakuna da gwamnoni da shugabanni za su halarci haska shirin. Danna subscribe don samun labarai da duminsu daga tashar Tsakar Gida.